Sai ya ce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama 'an al-khamri tuttakhadhu khallan qala la, akhrajahu Muslim. Bala ya koro hadisin Anas ibn Malik wanda Anas radiyallahu anhu yake cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi Annabi alaihi salatu wassalam anil khamri, game da giya, tuttakhadhu khallan, wadda aka riƙe ta a matsayin vinegar. Idan aka ce alkhal, asalin alkhallu shi ne abin da yake mai yami, wanda wani lokaci akan maida shi kamar ruwa-ruwa haka, wanda asali an yi shi da inabi ko abin da ya kama da haka, wanda za a yi kamar wata miya wanda za ka tsoma abun a wani biredi ko abin da ya kama da haka. To galibi yanzu da yaranmu na yanzu malamai kawai su ce vinegar sai su huta. An fahimci wannan? An san vinegar ko? Ha? Wannan ruwan masu tsamin da ake sa cikin salad. Ka san salata ko? Haka kuke ce mishi kuma? Me kuke ce mai? Ka manta sunan? A to ai ina magana ne yanzu ba da yaran galibi wanda ke nan sun san shi, mai ba maki wanda ke wajen ƙasar suna abin da suke ce mai da ba haka ba. An fahimci wannan? Shi yasa nan malam yake cewa wal khallu huwa ma hamuda, shine abin da ya zamanto mai yami, min asirin inab wa nahwihi, abin da za a matsewa na inabi ko abin da ya kama da haka. Tayyib, wato a nan tambaya ce akai ma Annabi alaihi salatu wassalam. Asalin wannan tambayar kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi da al-Imam Tirmidhi da waɗansu malamai irin su al-Imam Abu Dawud. A riwayar al-Imam Abu Dawud, Abu Talha shi ne ya zo ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce akwai waɗansu marayu, ubansu ya mutu ya bar musu gadon giya, ya za a yi wannan giyar? Kala Annabi ce ahriqaha, shi ka zubar da ita, alaihi salatu wassalam. Shi ne sai ce ba Annabi alaihi salatu wassalam, maimakon su zubar da ita, ba za su sarrafa ta ba ta yadda za ta koma kamar waɗansu ruwa wanda suke masu yamin da za a iya unwani da su, su tashi daga zama giya a yi mata kuskurima ta gyaru ta yadda za a yi maida ta wani ruwa-ruwa wanda za ka iya cin birin da ita ko abin da ya kama da haka. Kala sai Annabi ya ce la, ya ce haramun, alayhi salatu wassalam. Ke da wannan hadisin asali abu na farko, menene giya ta kwana? A ka'idar musulunci, kullu ma askara fa huwa khamr, duk abin da yake buga mutum to sunan shi giya. An fahimci wannan? Kenan wannan abun shaƙa shi ne za ka yi, ko shan shi ne ake yi, ko allura ake yi da shi, ko abin da ya kama da haka, wannan ya zama to giya. Duk abin da zai buga ka ya sa ka maye, to sunan shi giya. Wanda wannan ya nuna cewa idan aka samu abin da yake giya ne ko abin da yake na haramun ne, sai kai mai dubara ka sarrafa shi don ya halatta daga baya, to wannan baya halatta. Sai a ce ma la ya juzu, bai halatta kai haka. Kamar yanzu misali, da za a samu wani abin da yake haramun ne, irin abin da Yahudawa suka yi lokacin da Allah ya haramta musu kitse. Kaga ai kitse mai ne daskararre sandararre, sai suka ce to ai kitse Allah ya haramta. Akwai bambanci tsakanin kitse da mai. Ya aka ce mai narkakke kenan, kitse kuma sandararren kenan. Sai suka narkar da shi, suka ce to yanzu ya tashi daga zama kitse, to ya zama to mai. Fa ba'uhu fa akalu thamanahu, suka rinka sayar da abunsu Sai suka ci kuɗin. To wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wasallam yake musu inkari a kaga nan da akwai sassauci, dukiyar marayu ce wani ake magana kanta. Asalin tambayar kan dukiyar marayu ne. Kaga wanda Annabi ya yi kowa tausayin marayu daga cikin adam, amma duk da haka da yake dukiyar tasu ba kyaukyawa ba ce, ya ce kawai a zubar da giya. Da haka da yau za a samu mutum yana da dukiya ta giya, sai ya mutu ya baro mota guda ta giya ko shago guda na giya, ‘yan uwan sai suka zo ko ‘ya'yan shi ko magada suka zo suka ce wallahi uwansu ya bar gado, me ya bari? Giya. Sai mu ce a zubar da ita. A ce to malam, tun da dai mu dai ba harkar mu bace, ai kaulan wahidan abin da ya kamata a ce muna shine mu sayar da ita, mu mu ci halal din, ba za mu ci gaba da sayar da ita ba. Sai mu ce a tunda an tambaya Annabi alaihi salatu wassalam cewa ma amma sarrafa ta a mayar da ita wani abu na daban, ta tashi daga giya, ce haramun ne, kenan wanda ya zama to haramun. Haka da zaka ji wa'azi kan abin da yake haramun ne, kana sai da taba, in ka ji wa'azi can da baka san haramun ba ne, ko da man ka san haramun ne yanzu sai ka ƙare shi, wa'azin ya ratsa ka, to ba cewa za ka yi in na sai da wannan ba zan ƙara sayewa ba, a wannan ɗin ma bai halatta ka sayar da ita ba. Ya za ka yi ka banka mata wuta, shi ke ta miliyan 100 ce, eh, ko ta miliyar 1 ce, a banka mata wuta a wuce wurin, saboda mai haramun la ya juz. An fahimci wannan? Duk wani kayan da ake sayarwa na haramun da za ka so shi, haka yi ma wa'azi, to haka za ka yi shi. Babu zancen cewa in na sayar, to ya gaya ma za ka kai lokacin, ba cewa za ka yi sai ka gama saida ba, to ya gaya ma za ka gama saida ɗin kana da rai, ka kuma tuba ake so kai kuma wani fauru da gaggauta, a gaggauce ka barranta daga wannan kasanta. An fahimci wannan da kyau? To a nan me yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi a wannan babin? Asali abin da aka saba, kamar ita koma ma hatta shi al-Imam Muslim ne da waɗansu daga cikin malaman hadisi, in suka kawo wannan hadisi suna kashi da a Kitabul Ashriba, babin da yake bayanin abin da ya halatta a sha da wanda bai halatta a sha ba. Amma shi Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi ne a nan domin ya yi bayanin cewa giya najasa ce. An fahimci wannan? Gini kan wannan kaga sai ya kulla babin ne, bab izalatin najasa wa bayaniha. To wa bayanu halin alhamru tana ciki, bayanu annaha minan najasa, bayanin cewa tana daga cikin ababen da suke najasa. To ita giya malamai sun tattauna me ake nuhi da najasar giya. Dan najasa da ke gare ma musulunci iri biyu ne. Akwai najasa ma'anawiyya. Najasa ma'anawiyya ta ce take ta ma'ana, hukunci ne ya rataya, ba za ka iya taɓa ta ba, ba za ka iya ganta da ido ba, walala ba za ka iya shaƙa ta ba, abu ce wanda mai ƙwaƙwalwa ce ke fahimtar ta. Kamar yanzu da Allah ya ce innamal mushrikuna najisun, mushrikai najasa ne. Kaga ba ana nuhin kamar yadda yake a wurin jumhurin malamai, ba ana nuhin mushrikai najasa ba ne. In ka zo za ka masallaci ka haɗu Kirista ya baka hannu, a ce ba za ka yi sallah sai ka wanke hannu, ko ka gogu gare shi a ce rigar ka ta yi najasa sai ka wanke, ba irin wannan najasa ake nuhi ba. Ana nuhin najasa wadda take ma'anawiyya. Najasa hissiya ko ita ce najasar da za ka iya taɓa ta, misali kamar yanzu tsari, kamar bayan gari. Waɗannan najasa ne wanda idan sun taɓa ka to dole sai ka wanke su. To sai malamai suka tattauna ita giya cikin biyu ɗin nan a wani zango za a sata. Najasa ce ta ma'ana. Idan muka ce najasa ce ta ma'ana, wato in ta shahi tuhonka, in kai sallah, sallar ta inganta, sai dai ka yi sallah a jikinka akwai abin da yake haramun. An fahimci wannan? In kun muka ce najasa ce hissiya, to in kai sallah da ita sallar ba ta inganta ba. Mafi yawan malamai daga cikin malamai Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, Zahiriya, su Shekul Islam Ibn Taymiyya, su Muhammad al-Amin Shinqiti, Abdulaziz Ibn Baz da sauran malamai Dukkan suna akan cewa najasa ta ainihin giya najasa ce hissiya. Me ma'anar najasa hissiya? Dole sai ka wanke ta, ba ta da bambanci da bayan gari ko tsari, in ta shahe ka sai ka wanke. Kinan da ɗan giya zai sha giyar shi ta zuba ga jikin shi, idan ya zo sallah dole sai ya wanke wannan tuhar sannan ya sallah su. Ko kuwa a'a, yana tahe da kwalbar shi, hatsari da babin kaddara ya saya bugare ka, giyar ta watso ma, to kaga me gini kan wannan fatawa sai ka wanke wannan. Wannan shine abin da mafi yawan malamai, jumhurin malamai suke akai. Amma wasu daga cikin malamai suna ganin cewa najasa ce wadda take ma'anawiyya. Daga cikin malamai akwai irin su Ahmad Shakir, su Imam Shaukani, su San'ani da makamantansu, su Ibn Uthaymeen, duk suna ganin cewa najasa ce wadda take ma'anawiyya. A cikin maganganun wanne ne magangana mafi inganci? In ka karanta hujjojin malaman ɓangarorin guda biyu, ko wanda za ka yana da hujja mai ƙarfi sosan gaske. Da haka sai mu ce al-ihtiyatu aula, kiyaye kai shi ya dacewa. Idan giya ta taɓe ka, to wannan domin kuɓuta daga waɗannan maganganu, to sai kai ƙoƙari ka wanke don kuɓuta daga wannan. An fahimci wannan? Yawwa. Yana daga cikin matsalolin da malamai suke tattaunawa game da wannan hadisi. Idan muka ce kamar yadda muka yi da farko, in an sarrafa giyar aka canza ta daga yadda take, annabi ya ce wannan bai halatta ba ko? To kaddara sai aka ajiye giya sai ta canza kanta. An fahimci bambancin? Da farko kai ne ka sarrafa giyar ka canza ta, ta kuma vinegar, wannan muka ce la yajuz. Amma an aje ta, jima wadda ta yi a aje sa ita da kanta ta canza. Yanzu mai hukuncinta? Ta yadda in an sha ta ba ta sa maye. Saboda me? Nan asali me illar da ya sa aka haramta giyar shine mayan da take sa. To yanzu ajiyar tasa ta canza da kanta. Wannan kusan waɗansu malamai har ijma'i suke da karanta cewa babu saɓani akan malamai, tsakanin malamai, cewa ba ta da matsala a nan. Saboda daman abin da ya sa aka haramta ta shine me? Saka mayan. To yanzu kuma ta canzu da kanta, ta daina buga mutum, to shikenan babu wannan hukuncin kenan. Daman ƙa'ida al-hukm yaduru ma illatihi wujudan wa adama, shi ne ka'idar da akwai a wajen malamai na fiqh. Marwacin wannan hadisi daga cikin sahabbai shine Anas ibn Malik. Anas ibn Malik wani matashi ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaro mai albarka, kuma wanda ya hito daga gidan albarka, irin arziki kenan. Lokacin da Annabi ya zo garin Madina, Anas yana da shekara 10 sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyar shi Ummu Sulaimi, lokacin da Annabi ya zo Madina sai ta zo da Annabi alaihi salatu wasallam, sai ta zo da Anas, ta ce manzo Allah ga yaro shekarun shi 10, na baka shi ya rinƙe ma hidima, ɗan ayyukan da yaro yake yi cikin gida ga manya ya rinƙe maka, amma ina neman alfarma guda ɗaya, a yi mishi addu'a. Sai Annabi ya mai addu'a da ababe guda uku. Ya ce Allahumma akthir malahu wa atil umurahu ha wa akthir zurriyatahu. Ya ce Allah ka bashi tsawon rayuwa, dogon rayuwa mai albarka, ka bashi dukiya mai yawa, sannan kuma ka bashi zuri'a da 'ya'ya masu yawa. Kuma waɗannan addu'o'in guda uku gaba ɗaya Allah ya karɓa mishi. Da haka Allah sai samu rayuwa mai tsawo, kuma ya yi dukiya wadda take mai albarka mai yawa, da kuma zuri'a mai tarin yawa. Wanda wannan yana nuna cewa Ummu Sulaim mace ce mai hangen nesa. Kuma Anas ibn Malik yake cewa tsawon shekarun nan 10, ya yi shekara 10 tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga da Annabi ya rasu yana shekara 20 nan zuwa cikin 21. Yake cewa tun da yake Annabi bai taɓa ce mai me yasa kai kaza, me yasa ba kai kaza ba. Wato Annabi bai tsananta mai a mu'amalar shi da shi. Sannan shi da kanshi yaro ne mai zama kuru. Kaga yanzu wannan yaran namu ba za ka yi minti 10 ba watakila da yaro sai ka ce mai bari ko i, saboda bai zama kuru.
Akwai yaron da in ya zauna yadda ka san allurai ne aka sa kasan shi, bai iya zama ko. To Anas ba haka yake, kuma ya samu tarbiyya mai kyau tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Shi ya za ku ga in aka zo ana ƙididdiga waɗanda suka yi kowa yawan riwayar hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai suna ƙilga mutum bakwai wanda Anas yana cikin su. Za ga duk abin da ya shahi rayuwar Annabi ta cikin gida, a cikin gidan rayuwar ta zahiri, da abin da ya shahi irin in Annabi ya waɗansu tahiyoyi da sauransu, za ga Anas yake rawaito su, saboda ko da yaushe yana tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma na daga cikin ababen da ya samu na tarbiyya, mutum ne mai riƙe sirri. Wata yana wasa cikin yara, Annabi ya biyo, sai ya kira shi, ce Anas zo yaka, yake banta da shi alaihi salatu wassalam, sai ya gaya mai wani labari. Annabi sai ya aike shi can, zai na wajen aikin, sai ya biyo ta gida, sai mahaifi ta tsaida shi. Ana sai na zuwa, ya ce wallahi na hito daga wajen Annabi, ya aika wuri kaza. To me ya ce ma kaza kaza? Ya ce ina, wannan kuma sirri ne, ba zan gaya mutane kuma sirrin Annabi ba. Ta ce mishi kayi daidai, ka riƙe ma Annabi alaihi salatu wassalam sirrin shi. To har ya girma, har bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, akwai lokacin da in ya zo na kalto waɗansu labarun, sai ya ce in ba dan da sirri ne ba tsakanin da Annabi da na gaya mu. To kaga haka ya kamata ce uwaye su zamanto masu hankali, ki rinka kai ɗanki inda ake ayyukan alheri. Yanzu yadda za ga mata in ana kallon tele, za ga sun kamo yara sun tattaro su gabas da yamma, kudu da arewa, ta haɗa ta sa su gaban tele suna kallon waƙa ko suna kallon fim ɗin Hausa ko abin da ya kama da haka, wanda wannan yana tasiri akan yaro. Me yasa ba za ki tattaro 'ya'yanki ba idan magariba ta yi a unguwarku ana wa'azi, ki ce duk ku je masallaci, ku je ku sauraro wa'azi, kuma kowa in ya dawo ya zo ya gaya min abin da ya ji. Wannan zai sa mai su mai da hankali. Sun dawo, me aka yi? An ce kaza, wannan ma ya ce an ce kaza, sai ce to duk ga biski, duk ga bambo, duk ga biyar biyar. Kaga gobe za su samu ƙarfin mai koma. Amma galibi iyaye ba haka suke ba yanzu. Abinda suke koya ma 'ya'yan mutane kawai shine waƙe-waƙe. Sai ka haɗu da yaro kan titi yana rere waƙa, sai ka ce shine Sani Danshan ko shine Ali Nuhun ko shine Zangon ko shine Gwanshan da kai shi. Duk waƙoƙin ya hardace. Saboda me? Abinda aka koya mai kenan a gida. Yakan yi wahala ka samu uwar da in ta kamo tasha ta yana wa'azi ta ce wa yanta ku zo ku zo ku zo, duk ta zaunar da su su saura. Ba cika yin haka ba, ba cika yin haka ba. Kuma abin da muke manta shi ne, yaro riƙewa yake, yana riƙewa sosai. Duk abin da zaka ji ana zuwa ana darussan nan yanzu, waɗannan yaran da ke halarta waɗannan karatuka, wani lokaci kawai ina gida zan ji waɗansu sun sallamo, sai su ce gardama su kai. Wanda ya ce na ce mai kaza bai da kyau, na ji ka gai a masallaci, ya ce ƙarya ne ba haka, sai in ce haka nan ne. Kaga wanda ya nuna suna ne suna riƙewa, suna riƙewa. To a yanzu yaran da ke unguwa ai suna da yawa, amma nawa ke zuwa? Wani lokacin uban zai zo ya bar ɗan shi. To baka gama magance matsala, yanzu kai ne ka gyaru, shi kun bai gyaru ba, zai shuka ma tsiya idan baka yi anniya ba. An fahimci wannan ko? To hadisi na gaba ya ce wa anhu annahu qala, an karɓo daga Anas, Anas yake cewa lamma kana yawmu Khaybara, lokacin da aka yi yaƙin Khaybar, amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasallam sai ya umarni ga Aba Talhata, ya yi umarni ga Abu Talha, yake ce ma Abu Talha, wato ya bashi umarni cewa ya tara mutane. Fanada, sai Abu Talha ya kira, ya shelanta kai. Annabi ce shi je ya shela, sai ya shelanta mutane cewa inna Allah, lalle Allah, wa rasulahu, da manzon shi, yanhayanikum, suna hana ku, an luhumil humuri al-ahliya, daga cin naman jaki na gida, jakkai na gida, an haramta muku cin namansu. Fa innaha, dan saboda su jakkan nan, ko fa innaha, dan saboda luhumul humuri din, naman jakkan, rijsun, kazamta ce. Asalin kalmar rijsu tana nuna alkabir, kazamta. To kazamta kuma tana iya zamantowa najasa, tana iya zamantowa abin da ba najasa ba. An fahimci wannan? Kalmar arrijsu in ta zo a lafazi na Qur'ani ko ta zo a lafazi na sunna, Abin da take nuna ƙazamta, amma tana iya ɗaukar ƙazamtar da najasa ce ko kuma ƙazamtar da ba najasa ba ce. A wata riwaya da ke cikin Sahihu Muslim sai ce fa innaha rijsun min amali shaitan, ƙazamta ce daga cikin aiki na ainihin shaitan. Ghazwatu Khaybar, yaƙin Khaybar, wani yaƙi ne da aka yi hijira tana da shekara 7, kamar yadda jamhurin malamai suke faɗa, wanda Khaybar wani gari ne wanda yake tsakanin shi da Madina akwai tahiyar irin abin da ba zai wuce 160 kilo, kamar kilo 160 haka tsakanin shi da Madina. To a can aka zo aka yi yaƙi, wanda a cikin wannan yaƙin an yi lokacin da mutane suka shi yunwa, suka ce bari su samu maitar cin abinci, shi ne sai aka kama jakkai aka ta yanka. Ko kamin annabi iso alaihi salatu wassalam ya iso, an yanka jakkan har an gyara, an sa tukunya, har tukunyan na tafasa. Shi ne sai ya ce a nemo mai Abu Talha. Sai aka kira Abu Talha, saboda kamar yadda ya zo a riwaya ta Musnad na Imam Ahmad, ya ce a nemo Abu Talha saboda la sautu Abi Talha ashaddu ala al-mushrikin min fi'a. Abu Talha mutum ne mai ƙarfin murya, wanda muryar shi kadai tana hirgita kahirai sama da yadda jama'a za su daga murya. Ka sa akwai mutane da Allah ya ba su wannan, za a ko cikin ɗaki yake magana, a waje kana jin shi. An fahimta? To in ya zo daga murya, yana da murya sosai. Sai annabi ya ce a kira shi. Sai ya ce ka je ka shelanta mutane cewa wannan naman da aka dawa na jakkai a zubar da shi, saboda cin naman jaki na gida haramun ne. To Abu Talha ɗin nan asali sunan shi Zaid ibn Sahal al-Ansari, sai dai ya shahara ne da alkuniyar shi, ya shahara da alkuniyar shi, kuma shi ne mishi na Ummu Sulaim, wadda ita Ummu Sulaim ita ce uwar Anas. An fahimta? Ba shi ba ne baban Anas, amma dai ya auri mahaifiyar Anas wadda ita ce Ummu Sulaim. Da haka ya bata ya taimaka sosai a rayuwar Anas ibn Malik, kun mutum ne wanda yake sahabi ne shahararre daga cikin sahabbai da suke masu daraja da falala. Shi ne wanda idan ba manta Ahkamul Jana'iz muka karanta kissa da ta shiga tsakanin shi da Ummu Sulaim. To Abu Talha da yi wannan shelan, fanada, sai ya kira a cikin mutane. Idan ka ga me shela baya daga cikin abin da shari'a ta hana. Akwai wani labari dan da haka ne ake da babu gidajen rediyo, gidajen talbiji wanda za su isar mutane da saƙo. Idan gwamnati ko shugaba ko sarki ko mai unguwa yana son isar da wani saƙo, sai ya ce a zagaya cikin gari a ba da labari. An fahimci wannan? To shine sai aka ce Abu Talha ya kewaya cikin jama'a ya ba da wannan labari. To kaga wannan zai nuna cewa naman shaki cin shi menene? Haramun. Cin shaki haramun. Jaki wani iri na gida, amma wanda yake na daji, wanda suke ce ma jakin doki, ha, ko kuma jakin daji, to wannan shi halal, ya halatta. Akwai hadisi a Bukhari da Muslim wanda suke nuna halaccin shi, ba dai ba ne da wannan jaki na gida. To kaga yanzu me yasa muka bambance su? Saboda shari'a ta bambance su. Amma da jaki kawai aka ce haramun ne, to da ba za a bambance na gida ba da na daji. Shi yasa lokacin da muka yi magana kan mage, kyanwa, musa, kuliya, wani suka ce ko muka ce haramun ne da na gidan da na daji, saboda nasu ba bambance su ba. Don kusa akwai masu tawili ce a su na daji ne suke ci ba na gida ba. Ka ki shiga ta porta ne, ka shiga ta ba ta feneta, duk ɗaya ne, ɗan jumma ne ɗan jummai, ba su da bambanci. To amma shaki na gida da na daji suna da bambanci saboda shari'a ta bambanta su. A nan da annabi yake cewa alayhi salatu wassalam, kamar da Abu Talha yake nakaltuwa da gare shi, fa innaha rijsun, innaha ha'un ɗin nan ko dai a ce tana kuma ga alhumur wanda su ne mai shakkan, ko kuma a ce innaha ha'un din tana koma ne ga luhum, sai zamanto ana magana ne kan wannan naman wanda suke nan ga dafawa a lokacin da aka shilanta wannan shilan. To me yasa ma ne ka wannan hadisi a wannan babi? Ha, me fa'idar kashi a wannan babi?
Don ya nuna cewa jaki mene ne? Asali najasa ne. An fahimta? To malamai suna da wata ka'ida kamar yadda za mu zo mu ji a gaba. Duk abin da ya halatta a ci, to sai su ce da majinar shi, hawayen shi, miyan shi, zuwar shi, hitsarin shi, bayan garin shi, duk sai su ce ba najasa ba ne. Kamar yanzu ka ɗauki tumaki, awaki, shanu, raƙumma, waɗannan dukkansu da hitsarinsu da bayan garinsu da majinarsu, hawayensu, zuwarsu, wannan duk ba najasa ba ne. To amma abin da ya shahi ababin dabbar da ba a ci, malamai da yawa su ce to su ma asulin ta haka ɗin. To amma da aka zo kan jaki, to malamai sai suke saɓani. Akwai malaman da suka tsaya kan ita ka'idar suka ce a jaki ba a cin shi, tunda ba a cin shi da miyan shi da hitsarin shi da kaza da kaza da kaza, duk suka lisa waɗannan ababen suka ce najasa ne. An fahimci wannan? Waɗansu sai suka ce a'a, jaki asulin shi haramun ne, abinda a haramun najasa ne. To amma ana sassauci game da shi saboda an yi cakuduwa da shi sama da mage. Mage ai asulinta ba don tana ba najasa ba ne. Ai annabi ya ce inna laysat bi najisin inna ma hiya min at-tawafina alaikum. Kasanto ana mu'amala da ita yasa annabi ya ce ba najasa ba ce, an muku sassauci da rangwame akai. Sai suka ce to jaki ma ai haka ne, musamman a waɗancan lokuta wanda za ga duk ayyukan da ake da hada-hada da kai da komowa ana mu'amala da jaki sosai. Suka ce idan muka ce da miyan jaki, hawayen shi, hitsarin shi, bayan gari, komai nashi, in muka ce da najasa ne, to akwai mashakka, akwai tsanani cikin wannan. Tunda wanda yake mu'amala da jaki za ka iya raba shi da zuwar jaki, ko kuma za ka iya raba shi da miyan jaki, ko ka iya raba shi da hawaye. Kaga waɗannan malaman ba wai ba su yi da asulin ka'idar ba ne, sai dai suna ganin ɗabbaƙa ta akan jaki akwai tsanani. Wanda wannan babu ko shakku, wanda duk yake mu'amala da jaki yau da kullum dole za ka yi mishi wannan sassauci, saboda in aka ce a ɗabbaka wancan ka'ida ɗin akwai wahala a kai. Shi yasa wannan ita ce sahihiyar magana, tare da cewa ka'idar da muka sha bayani ko da yaushe abinda ake wanda ba a cin shi ababen nan nashi da jasa ne. Amma sai dai shi jaki saboda yawan mu'amalar da ake yi da shi, shi yasa malamai suke rangwame game da shi. Sai su idan ya saka baki a ruwa, to kaga me, in mun ɗauki ka'idar cewa ana rangwame game da shi, ba za a ci waɗannan ruwan da jasa ba. An fahimta? In kuma mun ɗauki maganar malaman da ke cewa ana nan kan ka'idar, to kaga me, in yayi ma hitsari sai ka wanke, in ka taka bayan garin shi me najasa ne da sauransu. An fahimci bambancin maganganun guda biyu? Ha? Yawwa.
To malam, kaza fa an banta.
Kaza ana cin ta in dai ba tana cin najasa ba ne. Kusan akwai dabbobi, akwai babin jallala. Menene jallala? Shine dabba ce wadda ana cin ta amma sai take cin najasa. An fahimta? Kamar yanzu kaza, kaga tana cin najasa. Misali za ka yi samun shanun da su ma suna cin najasa. To duk wata dabbar da take cin najasa kuma ya zamanto najasar da take ci ita ce alghalib, to wannan hukuncin ta daban ne, za mu zo a kai shi. An fahimta? Amma in ba ta cin najasa, asalinta, miyanta, hitsarinta, bayan garinta, majinarta da sauranta, waɗannan ababen ba a ce musu najasa. Waɗannan ababen ba a ce musu najasa. Wancan abin da ya shahi jakin, abin da malamai suka yi saɓani a kan shi daga cikin ababen nan shi ne da abin da ya shahi jikin shi, zuwar shi, ruwan da ya sha ya raga da miyon shi. An fahimta? Bayan garin shi da hitsarin shi, wannan kaga me kana yake kanka da gare su. Ina cikin misalin da na ba da misalin bayan gari da hitsari, la wannan wahami ne. Abinda kuskure yake akai, abinda saɓani yake akai kan jaki, jikin shi in ya gogu gare ka, kaga wannan za a yi masa sauci akai dole. Sannan zuwan shi, an fahimta, zuwan shi wannan za a yi masa sauci a kanta. Abinda ya sha ya raga za a yi masa sauci a kai. Hakan miyon shi, wato yawun shi, za a yi masa sauci a kai. Amma abin da shafi bayan gari Da abin da shahi tsari, su waɗannan najasa ne. An fahimci wannan da kyau? Yawwa. Tayyib. Sannan wannan hadisin yana daga cikin ababen da yake karantar da mu, Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauki wanda zai je yin shela. Shi ne malamai suke cewa gini kan wannan, duk abin da zai taimaka wajen a isar da saƙo, wasila daga cikin wasa'il na isar da saƙo, suka ce baya da matsala. Kamar yanzu kaga loudspeaker, wannan microphone ɗin nan, su amsa kuka, amsa kuwa da suke cewa loudspeaker da sauransu, nan duk ya halatta. Karo ne zo cewa to wannan bid'a ne, ku sa kuma san wannan jafa'i. Mutum ya kirkiro bid'a addini, kai shin kai sai ce to kai ma loudspeaker da kake gide ta yi zamanin annabi babu ta. Ka wannan jahilci ne shi. An fahimta? An Amr bin Kharija, an karɓo daga Amr bin Kharija radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Minan. Suka ce manzo Allah ya musu huɗu ba, ya ce annabi ya musu huɗu ba a Mina, wa huwa ala rahilatihi, wa huwa ala rahilatihi, wa huwa, huwa ɗin nan wa kenan? Annabi alaihi salatu wassalam. Ala rahilati, yana kan abun hawan shi. Kalmar rahila shine abin hawa kawai, yana iya zamantowa namiji, yana iya zamantowa mace. To sai Amr ibn Kharija yake cewa wa lu'abuha, miyau yawuna wannan dabbar da annabi yake haya a samanta, yasilu ala katifi, yana zubowa, yana kwararowa, yana malalowa, yana zuba akan kafaɗa. Bale ce akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan, wa Tirmidhi, da al-Imam at-Tirmidhi, wa sahahu, kuma ya ingantar da wannan hadisi. Wannan hadisi sahihi ne. Ya zo a waɗansu riwayoyin wanda ke nuna cewa wannan abun hawan na annabi naqa ce, taguwa. To kaga wannan riwaya ta fassara mana cewa me rahila din a nan ita ce taguwa. Amr ibn Kharija ɗaya daga cikin sahabbai ne na annabi alaihi salatu wassalam yake rawaito wannan abun da ya faru. Mala ya kawo wannan hadisi ne a nan don ya ga waccan ka'idar da muka gani cewa duk dabbar da ake ci, waɗannan ababai da muka lisawa guda biyar ko shida, miyau, majina, hawaye, zuwa, hitsari, bayan gari, waɗannan dukkan su ba najasa ba ne. Dabbar da ake ci. To kaga yanzu yana daga cikin ababen da akwai dalilai da ba wannan ba da ke ƙara tabbatar da wannan ka'ida. Kaga yanzu annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana sallah a gargen ƙananan dabbobi, marabidul ghanam. To ka san ko ya ce gargen dabbobi, ba za ka raba shi da bayan gari ba na dabbobi, ba za ka raba shi da hitsarin su ba. To amma annabi yake zuwa nan yayi sallah alaihi salatu wassalam. Amma shi turken raƙumma annabi ya hana kai sallah ne alaihi salatu wassalam, saboda ya nuna mai alaƙar su da shaidanu, ba don wai wurin da ta saba ne. Da abin da ke tabbatar da cewa hitsarin su ba najasa ba ne, abu na farko annabi ya shiga da raƙumi ya yi ɗawafi a Ka'aba. Kaga inda me hitsari ko bayan gari su najasa ne, da ba zai shiga da shi don tana iya yiwuwa a daidai bayan shigar ya hitsari ko ya bayan gari. Sannan al'uraniyina, waɗansu mutane da suka zo garin Madina, yanayin Madina bai kama su ba, suka yi da rashin lafiya, sai annabi ya ce a kai su gargen dabbobin zakka, ya ce zauna can su sha nonon raƙumma kuma su rinka shan hitsarin raƙumma. An fahimci wannan? To shi kenan aka kai su can suka yi tashar nonon raƙumma da hitsarin raƙumma suka warke. Bayan sun yi laya su suka yi butulci, suka yi ridda, suka kashe sahabban da suke kiyon, suka kori dabbobin suka taye su. Ala yan ta'adda sun jima a duniya. Ana nan sai labari ya zo ga annabi alaihi salatu wassalam. Kuma bayan wannan shegantakar da suka yi shine bayan sun kashe waɗannan sa suka kwakwale musu idanu. Shi ne annabi yake cewa a nemo su kamin a ce rana ta faɗi an zo da su. Kaji maza ke nan malam. Eh, ba irin mutanen mu ba yanzu a ce yan fashi sun yi sata sai kai shekara baka shi labarin an kamo su ba. Iri guda annabi ba su ko da kan ba kuma ga su da su. To.
Su ba sai aka yi musu hukuncin da ya dace da su, daidai da su. Dama in kai ta'addanci, waje za mu sayyi'atin sayyi'atun mithluha, ko munana za a yi mai mummuna. Yawwa. To kaga wannan hadisin ya tabbatar da cewa mai hitsarin raƙumma ba najasa ba ne, magani ma ne. An fahimci wannan? Kun sa annabi ya yi likitoci ilimi ba? Alayhi salatu wasallam. Annabi ba likitanci ya zo yi ba, aikin da ya zo yi wahayi ya zo karantarwa, amma a cikin likitancin yana ba da ƙa'idodi da ilmukan da sai ka ji bayan ƙarni ɗaya sai bature zai ce yanzu mun gano kaza, sai ce a sha mu ƙarni 10 da suka wuce mun san da wannan. An fahimci wannan? Abubuwa da yawa annabi ya gani alayhi salatu wassalam, wanda sai bincike ya bincike sai ga sun da sun ce mun gano kaza. Ce wannan ya shekara 1000 da musulmai suka san shi. Akwai wani malami ɗan ƙasar Iraki, asalin shi Kirista ne, yana karatu a jami'a. Ya ce sai malamin su ya tashi yana magana kan abin da ya shahi aihuwa, yadda ake halittar mutum da matakan da yake bi, yaushe yake zama mani, yaushe zai koma jini, yaushe za a sa tsoka da ƙashi. Duk ya gama bayani, sai wani musulmi ya miƙe ya ce wannan lakcar da aka yi a yau duka a aya guda Allah ya gaita. Ya ce mai gane ba, aya guda ce, aya guda ka gaita. Duk wannan lakcar da kai awa 1 awa 2 kaza, ce aya guda ta gaita. Ya tashi karanto mai aya a suratul mu'minun. Shi kiristan sai ce to sai shi ma ya kamata a ce a Bible akwai. Ya ce kai, ya ce a Bible ma akwai. Shi ya aza da kani, ce a Bible ma akwai. Sai musulmi ce to karanto aya. Ya ce zai kawo ta a darasi mai zuwa. Ya ce ya je ya karanta, ya je ya dawo, ya ce sai da ya gama kaf bai samu bayani gamsashe irin wanda musulmin nan ya yi ba. Ya ce da aka haɗu da shi karo na biyu, ya ce kawai sai ta da hayaniya, shi bai so a matsa mai ba, ya ce zai ka binciken da gida jira shi. Aka zo karo na biyu, ana cikin bayanin kuma shi malamin ya sake bayanin wata matsalar da ke da alaƙa da likitanci. Musulmi ya ce wannan ma annabi ya yi bayanin ta sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi ya yi bayani a karo na biyu, wanda ya ce shi ma sai ya kawo irin shi. Ana nan shi musulmin sai ya fahimci shi, ce shugabawa ne, ka daina wahalar da kanka, tattauna karatun da ake a makaranta ya sha bamban da aƙidar mu da addini. Ni ba wai ina tashi mana ce abu kaza ya zo a Ƙur'ani dan in nuna cewa kawai ni musulunci ne nake so in ce ma kowa shi ne nake so kowa ya. Ni ina ga ƙara ma musulmai imani ne kawai. In ka ga dama ka yarda, in ka ga dama ka yarda, ma buƙatar sai ka yi ma addini ka ƙarya, don na san ba za ka yi kawo. Ya ce mishi amma zan maka wata gata. Ya ce na fahimci baka san Ƙur'ani ba. Sai ya samu Ƙur'anin da aka fassara sai ya bashi, ya ce je ka karanta. Ya je ya karanta ɗaya biyu ya dawo. Ran da ana suka ya ce mishi kai, ya ce duk wancan binciken da nake cewa daga baya daga baya komai ne ban samu ba. Ya ce yanzu sannu alaikum musuluncin nan da shiga shi zai. To shi ne ya shiga musuluncin, bayan ya shiga musuluncin, ka duba yana jami'a ya musulunta, ya dawo ya koma karatu daga babbaku, shi ne har ya zama malami. A yanzu digiri 3 gare shi a musulunci. Kuma aikin shi ne ɗauko irin waɗannan bayanai, abubuwan da suka zo a musulunci wanda za a zo a ci a binciken yau ya tabbatar da su, sai ga yana ɗauko yana ce ya zo a Ƙur'ani wuri kaza, ya zo a hadisi annabi alaihi salatu wassalam, ya zo a sunna da makamantansu. To amma matsalar mu musulmai a yau, muna da ababe ne masu tsada a hannunmu, amma ragganci ya muna yawa. Kai ka san dai wanda ya shekara 60 a duniya Fatiha bai iya ba, mi zai tsina na musulunci? Fatiha shekarar ka 60, 30, 40, sama da haka, ƙasa da haka, Fatihar kama akwai matsala. To da Allah za ka yi musulunci? Ha, sai tsiya ko? Kuma ka dubi halin da yau musulmai da yawa suka sa kansu shi ne, in aka ce harkar musulunci su ce a sai su malam, kamar shi bai shin wai akwai wani nauyin musulunci a kai sha, wannan harkar malamai ce, su ba ta shahe su ba, ba harkar su ba ce. Duk abin sai can da musulunci ku ce ku je masallaci, ku ce ga malam shi. Amma in ka taɓo siyasa da shi, haka ne ko? In ka taɓo harkar duniya, labarun duniya, Harkar kasuwanci, harkar mata masu kyau, har komai da shi ciki. Amma da an zo musulunci sai ce wannan na malamai. Kuma wata tsiyar da ta yi wannan, in malaman sun yi bayani yana iya ƙaryatar da su. An fahimta? Akwai wani daƙiƙi da nashi da yake yana Turai yake, ban san ko a wace ƙasa ce yake ba, yana yawan zagin malamai a ƙasar nan. Sai ka ji audio shi ko vocal ɗin shi na yawo, sai ce a malamai mi suka ba Nijar. Ce in ka duba Mali, malamai sun hidda Mali daga halin tagayyara, amma Nijar, malaman Nijar mi sun kai a sai dai faɗa, sai rigima. Akwai amsa da ta baki so guda, ya ce malaman Nijar ba su yi komai ba, amma sun ɗaura auren uwar da ya ta yi shi. Wannan ba komai ba ne? Arman goshin suka ɗaura ba komai ba ne. Da haka in ya ji zafin ba su yi komai, ya koma ya warware auren uwar shi, ya ga in ba zai zawo ɗan gaba ga Fatiha ba. Mutane su ya kamata mutane su zamanto masu hankali. Kada ku fahimci cewa wai malamai, wai sai ga mutum ya ce wai malamai ba su musu wa'azin da suke so. Yo, malamai yaran ka ne, kai ka karantar da su ko kai ka naɗa musu rawanin malanta? Malami ba yana gaya mutane abin da mutane ke so ba, ya abin da Allah yake so shine malami yake yi. Akwai lokacin da shi da kanshi zai gaya abin da zai ji an taɓo shi. Tun Ƙur'anin nashi ne ko hadisan ne nashi, buɗa ne yake karanta. Da haka ya kamata mutane su shiga taitayinsu. Ka san matsayinka, ka san matsayin malamai. In kai jahili ne, baka da ilimi, in ana harkar musulunci ka sha bakin ka kai shuru. A nan ka ce a tambayi malamai ba laifi ba ne, saboda ba harkar ka bace. Amma malamai su yi bayani sai ka ce kai Allah. Sai ka ce mutu ana zance addini, zance wai malamai ba su da actuality, wai ba su da, ba su san wai abin da duniya ke ciki ba. To kai da ka san abin da duniya ke ciki kuma jahili kake, ba ka yi hukunci. Me ya fa'idar ilimin ka da duniya? Babu. To wannan hadisin da abin da ya sama ne kawo shi kenan, da ya nuna cewa dabbobin da ake ci ba najasa ba ne. An fahimci wannan? Yawwa, sai abin da ya shahi hadisi na gaba, wanda ya ce an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaghsilu al-maniyya. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yakan wanke maniyi. Thumma yakhruju ila as-salah, sannan sai ya hita zuwa sallah, fi dhalika thawb, da wannan rigar. Wato annabi za a ga maniyi ga rigar shi, wato Aisha za ta ga maniyi ga rigar shi misali, sai ya wanke wannan wurin da maniyin ya taba da wannan rigar, kuma sai ya je ya yi sallah. Ta ce wa ana anzuru ila athari al-ghasli fihi, ina ma ganin, ina kallon athar. Me athar? Shine gurbi, wurin da ya wanke din, ina ganin shi. Yace muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi wajen rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin wanda ta rawaito shi tace Aisha. Aisha kuma sananna ce daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam. Aisha tana da daraja sosai. Na daga cikin darajojin Aisha radiyallahu anha, babu wata matar da su da Annabi alaihi salatu wassalam suna kwance a malullubi guda, wahayi ya sauko ma Annabi sai dai Aisha radiyallahu anha. Sannan kuma ya ga falanta yake cewa fadlu Aisha ala sa'irin nisa'i, falalar Aisha akan sauran ragowar mata, ka fadli tharidi ala sa'irin ta'am, kamar irin darajar da ke ga alkisra ne akan sauran ragowar abinci. Wannan duka yana nuna darajar Aisha radiyallahu anha. Sannan Aisha tana da ɗabi'u masu kyau sosai, yana daga tana da ilimi. Aisha mace ce mai ilimi sosai, ta yadda manya-manyan malamai daga cikin sahabbai wani lokaci idan matsala ta kakare musu, aka kasa kwance rigimar, to sai an zo wajen Aisha a ce a tambaye ta, ta san tana da ilimi game da matsala. Za ta ji sahabbai manya-manya mailmanta sun yi fatawa, ta ce wannan fatawar akwai gyara, da haka tana buƙatar gyara, kaza kuskure ne. Ta ce Abdullahi bin Mas'ud ya yi kuskure kaza, ko a wannan magana ta Abdullahi bin Umar akwai kuskure, ko wannan magana ta Abu Huraira akwai kuskure. Shi yasa har littafi Az-Zarkashi ya rubuta, Al-Isaba fi mastadrakatuhu Aisha ala sahaba. Da haka abin da shi ilimin tafsiri, ilimin fiqhu, Aisha tana da gogewa da ƙwarewa akan wannan sosai. Kuma haka ya kamata mata su zamanto. Kada mai ta zamanto duniya kawai kika sani. An fahimci wannan?
Yanzu za ku ga abin da ya shahi ilimin zamani, wanda ba aibi ba ne. Mace ta yi ilimin boko, ta yi ilimin zamani, ba aibi ba ne. Inda yake zama aibi shine kina da ilimin boko amma baki san addini ke ba, to nan sai zaman to aibi gare ki. Ko kuwa za ga hatta a rayuwar aure da yawan mata ba abin da suka sani sai dai harkar kayan yadda za a mallaki miji. Wannan kuma masu daman kenan, ba wanda ke zuwa wajen bokaye ko shirka ba, a harkar kayan mata kenan. A sha kaza, a kulkula kaza, a haɗa kaza, a matsa kaza, a sa kaza, a yi kaza. To kaga wannan kawai waɗansu suka shigaltu da shi. Amma a babin ɓangaren sanin sallah, sanin kabli da ba'di, sanin tauhidi, nisan da shirka, bid'a da sauransu, ba ta damu da wannan ba. Amma in kin yi ƙoƙari kina neman ilimi, sanin Qur'ani, sanin sunna, sanin hukunce-hukuncen ibada da fiqhu, sanin kayan da sauransu, duk ba matsala ba ne. Amma kada a shagaltu abin da ba shi ba ne asuli, a shagalta da shi a manta abin da yake shi ne asuli. Sannan yana daga cikin ɗabi'u Aisha, Aisha mace ce mai kunya, tana jin kunya sosai. Ku duba saboda tsananin jin kunyar Aisha, kun san da annabi ya rasu a ɗakin da aka binne shi sallallahu alaihi wasallam, saboda ka'ida annaba inda suka rasu na ake binne su. To a lokacin in ta zo za ta hudda kayanta, za ce a kawai annabi ne aka binne a nan, mijinta ne, kawai sai ta cire kayanta sarkai a cikin ɗakin ta. Da aka zo Abubakar ya rasu radiyallahu anhu, aka binne shi, in ta zo cire kayanta da ta ce a kawai mahaifina da mijina ne, kawai sai ta cire. Ran da aka binne Umar, daga ran nan ba ta iya cire kaya a ɗaki, saboda jin cikin kabari ba yake ba da rai ba, amma tana jin kunyar ce ta cire kaya a ɗakin da akwai kabarin wanda ba muharramin ta ba. Kwatanta Aisha da waɗannan higaggun matan da ke yawo kan titi, kaga mace kama an gasa kaza haka, kama an gasa kaza, ta banke da musa ga hili, wuya ga wata ma cibiya ga hili, cinya ga hili, komai na daga hili, kusan tsirara daga kasiyatun ariya, ta saka tuwa amma ba ta bambanci da tsirara. Irin waɗanda annabi ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat, in kun ga irin su ku tsine musu albarka, daman tsinannu ne. Wanda wannan ya nuna cewa wajibi ne mace ta zamanto mai kamun kai. To lokaci ya ƙure, a ne ya kamata mu kwana. Ina ga tsaya bayanin sahabbai saboda kun ɗora min wannan nauyin kuma. A darasin da ya gabata ɗaya daga cikin wa yake cewa ya kamata a ɗan rinka bayanin tarihin sahabbai saboda mutane za su fa'idanta. Insha Allah a darasin gobe sai mu tashi akan waɗannan hadisai. Na'am.
Malam, akwai tambaya.